Cikin magana ta Trump wadda ya kahin ya fito da wannan, ai yana magana cewa wai the Muslim minority su suke tirsasa ma waɗanda wai Christian majority. To wasu ya ƙarya ce Kirista a majority. Sannan in haka ne, ta ƙaƙa za a yi? An ce ba mu da yawa, an ce ba mu da ilimi, an ce ba mu da kuɗi, an ce ba mu da, ba mu da, ba mu da. To ya za a yi, ta ƙaƙa an ka yi aka cewa ko musulmi 'yan arewa suna tasiri a cikin wannan ƙasar tamu, kuma demokuraɗiyya aka?
Jama'a, barka da kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Siyasa da ke zo muku daga tashar Adawiyya TV da kuma Amhar TV da ke shafukan YouTube, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa, inda muke tare da bakuncin Dr. Ibrahim Muhammad Liman Sifa, babban limamin masallacin Juma'a da ke garin Sifawa. Ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto a zaɓen shekara ta 2023 na jam'iyyar ADP da ya gabata. Har wala yau masanin shari'a da kuma siyasar ƙasar Najeriya, wanda muka tattauna da shi kan yadda za a shawo kan matsalolin Najeriya.
To shi dama ɗan adam a shi yasa aka hukuma, dama ɗan adam son rai gare. Kamar ban san kalmar da za amfani da ita ba, kamar ɗan adam da duk ya samu wani ƙarfi, to shina son ya yi wata saiɗara, wani arrogance. Waga ɗabi'a ce. Kamar yadda kake ganin dabbobi su ma in suna nan, kowace tana buƙatar ya saiɗara, kaga wannan ta tuni wannan, wannan ta tuni wannan, wata bi wata da gudu. To ‘yan adam haka suke. In ana zanne ɗaya da ƙyar a zanna haka nan, wani wanda duk ya fi ƙarfi sai ya motsa, ga ɗabi'a haka yake. To kuma in wani ya gaza a dahe shi, to zai yi ƙoƙari shi kuma sai ya bayyana. To wannan ɗabi'a ita tassa dole kowa ya kasance tsaye shi. To kuma abu na farko da za a iya fara yi, zai fara ga zuciya. Wani ya ji yana jin wani bai yi mai ba, yana tunkuɗar wani, yana har a fara maganar baki, har a kai ga ta. So in ka ga ana maganar yaƙi na baki, shi ne wanda aka ce mana ruwan sanyi. Dan duk yaƙi ne, amma ana ce mai na ruwan sanyi tun da ba a ɗauko wuta ba, ba a ɗauko makamai ba. To ba a mamaki. Amma abin da dai aka ƙoƙari da ita hukuma da masu son al'umma, duk abin da mutum zai yi, watan ya yi shi akan gaskiya kuma tare da dibin abin da an maslaha ga al'umma. Me nake nufi da wannan? Wani ya zo ya zage ka, ya ce baka da matsayi a cikin al'umma. Ka ce a kai dai an baka da matsayi, ni kan ina da matsayi kaza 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 kaza. Ai kaga ba a cewa don ka rama kai laifi. Shi kuma tunda haka ya gani wani abu yake cinka. A wasu wurare sai ka ji wani girma, ai kakannin mu sun kai kaza, sun kai, a'a, ai kakannin mu sun hina. Ai kaga ta fara. Saboda haka wannan ga duk wata fa'ida da aka ga ɗan adam zai amfani da ita. Ai kaga duk yaƙi ne na ruwan sanyi. Waɗanga a zo a ce ku ba ku da ilimi, ku mu aka za, mu aka za ba mu samu ba. Waɗanga su ce to in dai an yi shi cikin ruwan sanyi, a bayar da hujjoji, a bayar da kaza. Duk da yake ga musulunci ba a so ne. Ga musulunci ba a son kai ka ɗauki kahi wani, kuma ba a son kai ka ɗauki kai adda wata fa'ida ka mallake ta. Ana ma son ka fifitar da wani ma akan kanka. Amma mafi ƙaramcin abin da ake so shine a yi adalci. La darara wa la dirara. Kai kada ka ɗauki zalunci, kuma kada ka bari ka zalunci wani. Ka a zalunce ka, ka zalunci wani. Mataki na ɗaya kenan. Ya zamo haƙƙinka ya fito kuma baka ci haƙƙin wani ba. An samu balance, an samu daidaitawa. To a duk mai wata yekuwa ko mai wani wa'azi akan kowane tunani na ko wani addini, to wannan shi ka iya sa al'umma ta yi a daidaita. Amma idan a lokacin da mutum ya so shi wuce nashi haƙƙi, to ya kai ga na wani, kaga zalunci ya zo. To shi ya yi jayayya wanda ya ce ai wannan zalunci, wanda ya yi wannan zalunci, kuma duk abin da ya biyo baya, to shi ya fi. Shi yasa ma ake ganin da yawa in talaka sun ka tashi sun kai kaza, sun kai kaza, sun kai kaza, a ce ai ba su da laifi saboda an cuce su, an yi kaza, an yi kaza. Duk da yake ba cewa na an kai shi kenan kuwa, in ka ƙyale ya fi dacewa. Ka yafe ga abin da an kai maka shi, amma ɗauki ma baka yafe ɗin ba, kaga naka na da bambanci kai da karrama bisa ga wanda an kai ma. To Abinda ma ga musulunci ake buƙata shine ai ithar. In dai fa'ida ce ta duniya, abin rabo ne, shi shi ɗauki abin da ya kaso, shi ban maka wanda baya so. In ma kana yi haka nan, kamar yadda aka yi yabo ga Ansar, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna fifitar da wasu akan kawunansu ko da su suna da wata buƙata. Saboda haka yaƙi na ruwan sanyi, in ma ya kai ga ma na ruwan zafi, abin da shari'a ta tanada kuma wanda ya ga shine maslaha ga al'umma gaba ɗaya shine kowa shi adalci, kada ka wuce ga haƙƙin wani. Da za a tsaya a yi adalci, da za a tsaya wani bai ci haƙƙin wani ba, da sai a zauna lafiya. Shi ma wanda ya attempting nan da nan zai gane kuskure ne shi koma, amma an ka ci gaba da haka. Saboda ni ban ganin muna iya hana yaƙi ya ci gaba da kusancewa, kuma zai fara daga ruwan sanyi. Misali, kai ka ce baka so yaƙi, to amma wani ya taho ya kai maka farmaki, to sai ka kwanta shi zo shi kashe ka, ai kaga dole ya taso. Saboda haka ma dama akwai humanity, akwai al'umma bayan ƙasa, sai an samu waɗannan abubuwa. Amma duk abin da an ka samu, idan dai ga adalci, daidaitawa, kuma adalcin ga tsakanin kowa da kowa, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, ƙiyayyar da akwai tsakaninku da wasu mutane kada ta ja ku ya zan ba ku yi adalci ba. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci shi yake kusanta ga tsoron Allah. Saboda haka adalci shine magani. Shugabanni su yi adalci ga talakawa, su ma talakawa su yi adalci ga shugabanni. Adalcin ga na magana da na dukiya da na mukamai da na alfarma duk a yi su. In an kai za ka ga an zauna lafiya a wannan ƙasar tamu. Shi yasa ka ganin duk wani wanda ka zalunci zai yi tsoro. Yanzu ai wannan matsalar da aka ambata ta Trump, ana son a tattauna ta, wasu na da ra'ayin a tattauna ta a majalisa, amma kaga kuma wasu ba sa so. To akwai abin da ya kamata a tattauna wata kai ga wannan? Wata ƙasa tana barazana ta ce ta kawo ma wata ƙasa farmaki, ga ku zaune kuna kwana, kuma cikin ku kuna wakilan mutane a cikin wannan ƙasar gaba ɗaya. Kowane lungu da saƙo suna da wakilci a cikin waɗannan majalisa ɗin. Amma ga wani ya faɗa, ku zo ku faɗa, shin maganar da ya gaskiya ce? Ku ga ku zaune kuna rabon kuɗi tare, ku ci abinci tare, in kuna bukukuwa ku zo ku zauna tare. Amma wani ya bugo ya ce zan kawo farmaki a cikin ƙasar ku don wasu ku na cutar wasu. Ku kun yarda da ana cutuwar, sai ku yi magana. To amma saboda rashin strength, rashin ƙarfi na adalci, rashin ƙarfi na mutum ya tsaya shi bai wuce da haƙƙin wani ba, to shi ka sa sai a ji tsoron yin magana. Amma dai ban zaton a ce irin wagga magana su ƙyale ya zan ba a yi magana a kanta ba. Saboda kaga akwai hanyoyi da dama da za a hana, don da majalisa ta taho ta yi magana, wasu san iyaka inda bai ko kamata su yi magana ba, su ƙyale su taho a cikin majalisa. Amma abu a cikin wata majalisa a ƙasa gaba ɗaya ta ce za mu kawo muku farmaki, kuna zanne tare, to ta ƙasa ƙasa ko ba ku ce komai ba. To kaga wanga yaƙi shi kaga ba ko ruwan sanyi ba ne. To in ma an kawo farmakin me za a yi? Kaga sai ku kaga wa du mastata'tum min quwwa, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, kaga ta hito. Ai ba dole sai kana da ƙarfi irin na makamai na waɗannan ba. Yanzu yaƙi da aka yi na jarida, yaƙi da aka yi na jarida ya yi yaƙi da aka yi na makami tasiri. Don da baka zuwa kawai ka isko mutane ka yi ta kashi. Yanzu da an ka ce haka, da shugaban ƙungiyar Kirista ya tashi tsaye ce abin da aka faɗa na cewa ana kashe Kirista a ƙasar gaba gaskiya ba ne, da duk maganar ka ta ƙare. Amma kaga ba su faɗin haka saboda ƙiyayyar da akwai tsakaninsu da musulmi. Saboda haka wannan zaman namu yana da matsala a cikin wannan ƙasar tamu, kuma zamantakewa haɗe tana da amfana ga kowa, don ba a gane matsalar da ake ciki. Wallahi duk ƙasar ga ta rabu, to kowa sai ya ji jiki. Duk da yake wasu ra'ayinsu annan, amma ni abin na sani dai ga musulunci bai tilasta mana sai mun zanna tare ba. Abin da musulminmu da shugabanninmu ka gani, akwai Akwai maslaha ga a ci gaba da zamantakewa wadda za ta amfanar da kowa, da wanda ka cewa ɗin a raba da wanda ka cewa a zauna. Duk idan aka zo aka zauna, kuma wannan ai mai sauƙi ta ba su je su tattauna abin su ga majalisa ba. Yana daga cikin ai muhimma ta majalisa. Majalisar ƙasa ta ga dama tana iya su zo su zanna su yi ittifaƙi su ce ga abin da an ka ce ai. Amma sai ka ga bayan ba su yi wannan ba, kuma wasu al'umma su koma gehe su yi hukunci, sai a rasa abin da ake ciki. Wannan babu tsari kenan. Kuma gaskiya alhamdulillah, mu a arewa kana isko cewa abin da wasu ka yi, to kana iya bambanta shi da abin da shugabanni sun ka sama hannu. Ba kwanaki an yi ta maganganu matasa daga arewa da ƙungiyoyi daga arewa, a yi kaza, a yi kaza. Ai shugabanni su matasan sun kai ta ganin laihinsu. Ni ina daga cikin waɗanda ga wannan lokacin ina ganin matasa a basu su yi abin da sun kaci idan dai ba shari'a ta hana shi ba. Amma shugabanni suna ganin cewa ba a yi, bai kamata ba. Kaga sun hito ga hili sun yi bayani. Amma irin haka in ta faru a kudu, sai ka rasa sanin shin su shugabanninsu wane sun ka yadda da wane ba su yadda da su. Ba su magana. Sai su ƙyale su ɗauki to ƙasar daban-daban take ko ku shugabancin daban-daban shi. Allah ya mana jagora.
Domin dakta, su kansu shugabanni me ya kamata a ce sun yi duba da wannan rikicin da ke ta ta'azzara?
To, ni dai a wurina ina ganin wasunsu na ƙoƙari, tunda ga matakin da ake ciki na magana ne ko? Sai ku fito ga fili ku yi bayani ga abin da ake ciki. Amma rabu da shiru, duk wanda ya yi shiru bai ce ƙala ba ga halayyar da ake ciki yanzu, to bai kyauta ma al'umma ta ba, kuma bai kyauta ma kai ne ba. Saboda haka ga halin da ake ciki, duk wanda adda tasirin shi magana, duk wata ƙungiya da adda tasiri ta yi magana, ko ta Kirista ko ta Musulmi, ya kamata ta faɗi ra'ayinta ga halin da ake ciki yanzu. Haka nan duk wani mai kama da iri ne, an ce ana kaza, a yi tambaya ina ne ake kashe su, ina ne ake kaza, ya ƙara da sharhi. A'a, dama dai manufa ake buƙata a zo a yi kaza, a yi kaza, a yi haka. Mataki na farko, yadda ƙungiya ta Musulmi da ta Kirista da ɗaiɗaiku na Musulmi da Kirista, duk wanda magana ta take da tasiri, to ya kamata ya fito shi magana daidai a wannan. Mataki na biyu, ya kamata da Kiristan da Musulmi su zauna da kansu su fidda mi an mafita. In suna ganin akwai wasu matsaloli, ku to mu yi maganin mu da kanmu. Amma ba za su iya magani na abubuwan da suke tafiya ba. Misali, irin zara ko matsayi wanda aga Musulmi su suka fi yawa a wannan ƙasa. An daɗe ana wace a ce Musulmi ba su da yawa, ko ba haka ba? Amma kai kanka ka san ga hili take. Cikin magana ta Trump wadda ya kahin ya fito da wannan, ai yana magana cewa wai the Muslim minority su suke tirsasa ma waɗanda wai Christian majority. To wasu wai ƙarya ce Kirista a majority. Sannan in haka ne, ta ƙaƙa za a yi, an ce ba mu da yawa, an ce ba mu da ilimi, an ce ba mu da kuɗi, an ce ba mu da, ba mu da, ba mu da. To ya za a yi ta ƙaƙa an ka yi aka cewa ko Musulmi 'yan arewa suna tasiri a cikin wannan ƙasar tamu, kuma demokuraɗiyya aka da wani ilimi na, da wani ƙarfi ne, da wacce dukiya ce, da wani yawa ne? Kaga ƙarya ce ke bugun ƙarya, ana ya zan ba za a tafi ko ina ba. Saboda haka da Kirista da Musulmi a wannan ƙasar, bayan kowane yana tashi matsaya, su zauna da kansu su yi ma kansu magani. In ba haka ba, su halaka kansu, su halaka na baya gare su. Su kira na ga shugabanni ko a matsayi ba wai na gwamnati ɗaya ba, ko na majalisun gwamnati, ko na hukumomi na gwamnati, ƙungiyoyi ma na al'umma, duk su faɗi. Amma ƙungiyoyi na Turawa daga tahowa, to kakkoyi jira su yi muku wani abu. Dama ɗaya suka jira domin su zo su yi destroying ɗin, su halaka, su ruguza, don ƙasa ake son a ruguza ta gaba ɗaya. Kuma in 'yan Najeriya sun ka haɗu, wala ba wani bai iya tahowa waje ya ruguza su. Najeriya tana da wani unique, wani matsaya, wani yanayi na musamman, musamman in tana haɗe haka. Amma in ta kai ga kuma rabuwa, to kowa zai inda dare ya mai. Amma ni ina tabbacin 'yan arewa sun yi kowa damar su zanna su kaɗai. Amma da za a ci gaba, zai yi alheri ga arewa.
Amma da an ce a raba ɗin, to 'yan arewa suna da wata dama wadda duk wani ɗan ƙasar ga wani ɓangare na wata ƙasa bai da ita. Saboda haka da Kirista da Musulmi su zauna, ko ba yadda za a yi a ƙasa wagga ta Musulmi ta daban, waɗanga ta Kirista ta daban. Dole sai an tafi da kowa. So muna fatar kowa ya abin da ya kamata da shi sai a nasara insha Allah. To ni abin da zan rufe da shi wanda ya shahi mu Musulmi a arewacin Najeriya da ma kudu, mu san da cewa mu muna da tsari wanda Musulunci ya yi mana, kuma ya yi mana tanadi na yadda za mu zauna da kowa. Wallahi duk yadda ake ganin mu samu wata dubara, ba yadda Musulunci ya tsara mana ba, sai wa inda yake yanayi ya kawo wani abu na daban. Me nake nufi da yanayi ya kawo wani abu na daban? Ai in Musulunci ya yi muku bayani akan cewa ga halayyar tsakaninku da kafirai, kafirran nan an ka zo an ka zauna aka cimma matsaya, ai kaga wanga wani yanayi ne, to kowa ya tsaya ga nashi, ko ba haka ba? Yanzu irin halayyar da muke ciki, za ka samu a cikin ƙasar nan tamu, a cikin Sakkwato, a cikin gidajen rediyo na Sakkwato, wani na miƙewa ya ce Allah uku na, kuma a ƙyale shi, ko ba haka ba? Duk ga suna ana ji, ya ce Allah uku ne. Wagga kalmar ga wadda Allah ya yi yana kishin ta fiye da kowace irin kalma. Kaga ai, kaga ba ta da abin nan. Amma duk da haka Musulmi sun ƙyale don ɗaya a zanna lafiya. To saboda haka akwai exceptions inda yake ana da dama. Ko musamman kaga ana samun matsaloli. Mun sani ga Musulmi, babu wanda ya kai ga ko a zo a zagi manzonmu. Amma shugabanninmu suna faɗa a lokacin da duk an ka ce a yi ma wani hukunci a kan irin waɗannan, domin dokar da aka gare mu ta ƙasa ba ta tanadi haka nan ba. Tsarin da muke da shi, yarjejeniya ba ta tanadi haka nan ba. Kuma ba mutum zai ɗauka hukunci da hannu ne ba. So wani abu da baka iya, dole ka sami shi ido. Amma an samu a kan maganganu da aka ce an yi ɓatanci ga addini ko ga kaza, an kashe Kirista, an kashe Musulmi. Ka kenan wani abu ne na ba Kirista ne ake targeting ba, waɗannan abubuwan ne da an ka ce kada a yi. Malamanmu sun hito sun yi bayani. Saboda haka a taƙaice ina kira mu mu san abin da a matsayinmu, cewa duniyar kafirci gaba ɗaya ba ta da target wanda suna kai ga Musulmi. Kuma Musulmin ga ko baƙi na, ko wari, ko Balarabe, ko Bature. Amma kuma Musulmin ga suna tare da Allah. Wallahi in sun ka tsaya akan hanyar su suka yi duk wanga ɓatanci da suka yi, aikin banza na. Ai mun ga abin da ya faru a Gaza. Ƙungiya ce, ƙasar Gaza mutane ne fa, kuma ƙasar su ta, an amshe ƙasar nan, kuma an hana su gwamnati. Su fa ɗaya kai ga haka nan. Duk wanda ɗan Falasɗin bai da passport, wai ɗan Falasɗin ne, sai dai ya samu passport na wata ƙasa. Shi ba balle ma har ƙasar su a ce tana da makami, kuma ya ƙasu aka yi. Amma ka dibi shekara 2 da an ka yi, amma ba a ƙarar da su ba. Kuma a ƙarshe sai da an ka zanna an kai sulhu da su. Kuma sai da sun ka yadda an ka amince. To duk wanga yaƙi da an ka yi na shekara 2 ne an ka ci. Allah ne ya taimake su. Amma ko faɗa ma babu. Musulmin ma su faɗi abin da ka faruwa Gaza, su faɗi irin ta'addancin da Yahudawa sun kai. Yanzu shi Trump da ke magana cewa ana kashi, ga inda aka kashe musulmi. Musulmi nawa aka kashe a Gaza? Shi na kallo. Shi ka ba da makamai, shi ka ba da kuɗi ga majalisar su a zanna a taimaka ma Isra'ila ta tayi ta kashe mutane. A tayi za a kai abinci ya ce ba a kaiwa. An kashe mutane da yara da maza da mata da tsoffi. Amma wai duk ba a yi komai ba. Wai a nan Najeriya shi ka cewa akwai, in kana faɗa inda an ka kashe baka zuwa can. Saboda haka Musulunci shina da ƙarfi. In muka yi align ɗin kanmu, muka haɗa kanmu da ƙarfin na Musulunci, sai ƙarfin mu ya dawo. Duk yadda kake ganin bamu da tanadi. Ba yanzu abin da ake faɗa a cikin wannan ba, mayor, magajin garinsu, shi Musulmi ne, kuma ya fito kuma ya yi takara, kuma Trump ya yaƙe shi, amma duk da haka kuma ya ci nasara. Kuma bai yi denying ba, ya ce ni Musulmi nake. To ya za ka yi da Musulunci? Saboda haka Musulunci yana nan da ƙarfi ne, Allah na nan tsaye da alƙawali ne, amma Ta'allaka kanka ka ce kai ka ba da wuyanka a matsayinka na musulmi, to Allah wagga musulmi na su ga suka san da wannan maganar da muka can da Kirista ta zamantakewan wata duniya zai amfani kowa. Amma dai kai musulmi in ka sani akwai wani extra force, wani ƙarfi na daban da an gare ka, in ka tsaya tsakaninka da Allah, Allah zai taimake ka. Ko muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya ba mu ikon da mun ka tsaya ga musuluncin gwargwadon yadda muke iya yi. Wallahi kuskure ne wai ka ce yanzu ba a musulunci, ka ce wai ba za a iya yi ba. Don wani ya ɗauki in ka ce a tsaya ga musulunci shi na ganin kamar ko da wani yanayi ya shigo sai dai ka ce kaza ba a iya yi ne. To an yi muku uzuri game da wannan, amma mi abba za ku iya yi? Wanda kuka yi sai ku yi, ko musuluncin kana nan. In waɗa suka taho baya suna iya yi, su ma sai su yi. Haka dama musulunci shike, in yayi ƙarfi mutane na ka tashi sun ka sa yayi ƙarfi, in kuma yayi rauni mutane na sun kai rauni. So muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cikin waɗanda za su yi aiki domin ƙarfi na musulunci ya sake dawowa, domin alƙawali ne na Allah. Har musulmi masu rauni suna dibin wai yaushe haka take. Wallahi mu
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Adawiyya TV da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambo nake muku fatan alkhairi.